Hakika hankali na ya matuƙar tashi da na saurari wannan wa'azin na malam. Na yi kuka, na gigice, na kasa natsuwa, na zauna ni kaɗai na yi shiru ina ta tunani. Na ce kai, wannan wa'azin bai kamata a ce na saurare shi ni kaɗai ba, kuma bari ku saurara. Bari mu ji me malam ya faɗa wanda har ya tayar min da hankali.
Sha ambata a baya, wannan yana daga cikin abu mafi tsoro a rayuwa, rashin sanin ranar mutuwa da kuma sababin mutuwa. Da mutum zai san ranar mutuwa, to da kaga kaffa kaffa, da kaga tsantseni, da kaga taka tsantsan, da kaga komawa ga Allah. Dan wani indi da za a bashi labari a ce ranar kaza ne, to insha Allah daga fitowar alfijiri yana masallaci. In kaga ya fita sai dai buƙata ta dole, abinci ma a nan zai ci, sai hailala, sai istighfari, sai karatun Qur'ani. To ba mu san ranar ba, kaga babban aiki. To ka kaddara ma a ce ka san rana baka san me sababi ba. Kowa da sababinsa. Wani sababin bankwana da duniya ruwa zai sha, yana cikin shan ruwan ya kware, ya dinga tare har ya shiɗe, Allah ya zare ransa. An yi ba so ɗaya ba. Wani kuma kawai bacci. To ina ne baka bacci? Allah gafarta mana. Sababin bankwana da duniya bacci, to za ka yi sallama da bacci ne? Aka ce daga bacci za ka zarce, kuma ba a ce baccin dare ba, ba a ce baccin rana ba. Don Allah kaga sai dai wanda zai sace ka. Ashe an baka tabbas sababin bankwananka da duniya shine bacci. Akwai baccin da in ka kwanta shikenan, sai dai ainihin akai ka kabari. To ƙarshe dai a zaune zaka dinga kwana, sai dai ɗan abin da zai ɗauke kai firgin ka farka. To duk Allah sai ya ɓoye wannan. Saboda me? Saboda mu shiga taitayin mu. Kuma abu ne wallahi ko da yaushe zai iya faruwa, kuma a kowane lokaci zai iya faruwa.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon gyara ayyukanmu, ya ba mu ikon yin shiri domin ranar tafiya. Ba shakka wannan wa'azi ne mai matuƙar tasiri, mai matuƙar ratsa zuciya. Idan baka da hankali, to fa ya kamata a kunna maka wannan wa'azin, domin daga sauraron wannan wa'azin ana sa ran mahaukaci zai yi hankali. Idan duniya ta ruɗe ka, kana zaton cewa zama ka zo yi, to daga jin wannan wa'azin zaka san ba zama ka zo yi ba. Abin nan da malam ya faɗa, abin da ya fi girgiza ɗan adam a cikin abin ba cewar baka san ranar mutuwar ka ba. Wannan ba a san ranar mutuwa ba, dama malam ya faɗa wannan kamar wani mai zance rufin asiri ne Allah ya ba. Da Allah zai sanar da kai ranar mutuwa, ga yanayin da zaka shiga. To sai Allah ya ban mu abin a ɓoye. To da bai sanar da mu ranar mutuwar ba kuma tashin hankalin yana nan dai, shine kuma Allah bai faɗi hanyar da zaka tafi ba, wato sababin da zaka mutu. Misali malam ya kawo misali, akwai wanda shi bacci ne saboda malam yana da hikima wajen yin waɗannan magana. Na ɗaya, in kuka lura, wato mutane abin da suka fi karkata sababin mutuwa sun fi karkata ga rashin lafiya. Hatta irin su hatsari ba su fiye kawo shi a cikin sababi, amma babban sababin da mutane suka fi kawowa mutum ya rashin lafiya, a kira likita, tun yana zuwa ganin likita da kafarsa har zuwa ce sai an kai shi, wataƙila a bashi gado, wataƙila a yi tiyata, wataƙila a yi kaza, a yi kaza. Bayan nan ƙarshe jinya har a ce ya wane fa ba me ake ci abinsa, sai addu'a, baya sanin wanda yake kansa, kawai kwatsam sai a ce to wani lokaci yayi ciwo ya warke. To mutane irin wannan sababin shi suka fi kalla, shi suka fi sani. Da sababi na biyu wanda yake kusa kusa shine a ce ya ta hau mota bai sani ba ya yi hatsari. Shi yasa wani lokacin ana cewa wane ya mutu, sai ka ji an ce me ya faru, mutu ba shi da lafiya, dama lafiyar salau, hatsari yayi. Saboda waɗannan sababan guda biyu su aka fi sani. Mutum ya rabu da iyali lami lafiya, sai na dawo, wataƙila yana yara wasa, wataƙila mace ta ce yi mun kaza, ce sai na dawo, na dawo za a yi kaza. Wataƙila inda zai je sun yi waya da inda zai je, ga nan yanzu zan taso, wataƙila nan da awa kaza na zo, ko nan da minti kaza na zo. Wataƙila ya fito ƙofar gida da yawa maƙwabcinsa sallama, wataƙila mutanen unguwa ana ta gaisawa, wataƙila yana cikin motar ba yana in ta haya ce yana chatting, in ma tashi ce in yana da direba, direba yana tuƙa shi yana chatting. Wataƙila yana mutane za su ga kafin ya hau ya ce mun yi tafiya za mu je guri kaza, addu'o'in ku muke nema. Daga lokacin da zai mutu za a sanar da mutuwarsa, wataƙila ga lokacin da ya yi posting sai ka tarar mun sha gani wallahi wani sai ka ga dududu minti 5 tsakani, sai ka ji an ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me wannan wayar ya rasu. Allah shi yake abin sa. Wani sai ga awa 1 tsakani, wani minti 20, ɗan mintuna kawai sai ka ji an ce mutum ya wuce, saboda lokacin shi ma bai san zai mutu ba. To irin waɗannan sababban mutuwa, ainihin wato hatsari, shine abin da muka fi gani. To idan duk ba wannan, akwai wasu sababban kuma.
Za a iya cewa ai wane ba ciwo babu hatsari, to menene sababin? Abinda yake sababin shine komai. To abinda malam ya ƙara mana na ilimi a nan shine komai zai iya zama sababi. In dai wannan biyun su aka fi sani, to waɗanne da sauran? Ƙidaye mana sauran da ka sani cewa kaza da kaza shi kaɗai ne sababi. Wataƙila ka ce daga cikin sababban wani ya kashe shi, eh, sababi ne. Wataƙila ka ce daga cikin sababban kisan zai iya wa makami aka sa ta iya guba aka sa masa, ko kuma a laifi yayi, wannan shi ma akwai yiwuwar zai mutu. Misali wanda ya laifi aka je aka yanke masa hukuncin kisa, wannan shi ma daidai yake da wanda yake rashin lafiya. Daga zarar an ce ai wani an kashe shi, za ce to lokacin yayi kenan an zartar da hukunci. To ko kasan ba zartarwa ake, subhanallah. To wataƙila in ka faɗi waɗannan abubuwan, tunaninka zai ɓoyi ga sauran, sai dai ka faɗi a dunkule ka ce ai ita mutuwa ko babu ciwon ajali zo sai ga an tafi. To wannan abin shi ka sani, amma sanin cewa sauran ma sababba ne ɓoyayyu shine ilimin da malam ya ba mu a nan. Bacci da kake gani a cewar malam sababi ne na mutuwa. Ruwa da kake gani na sha wanda zaka ɗauka kai bakinka, in ji malam, sababi ne na mutuwa. Duk abin da zaka yi zai zama sababi. Wanda yasa tunani na ya buɗe, na hango wani abin ma kenan, jima'i ma zai iya zama sababi na mutuwa, domin wani yana saduwa da iyali sai ka ji an ce ya mutu. To duk irin waɗannan abubuwan za su iya zama sababi. Malam ya ba da misalin yanda bacci zai zama sababi. Mutum daga kwanciya bacci wani ɗan dalili sai sa a cikin baccin lumfashin sa ya ɗauke, bai iya dada lumfashin dan ba a hayyacin sa yake ba, sai ya zarce, ko kuma kawai mala'ika ya zo mai a wannan lokacin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irin wannan fa yana faruwa wallahi, ka ji an ce mutum daga kwanciya bacci kawai sai farkawa aka yi babu mutum. Irin wannan suna nan barcik. Wani bawan Allah da matarsa ta haihu, ta lami lafiya, matarsa ta haihu, ana za ta yi 40, ta yi mai ake cewa irin dai in an yi 40 mata sukan yi kitso su yi ƙunshi, wani lokacin sai su ɗan yi zumunci su je su ga dangi. To ana ranar da za ta yi 40 sai ta yi ƙunshi, da ta yi ƙunshi ta yi kitso. Mai gidanta, kamar da ake labarta mani, da damuna ne, an yi ruwan sama, da kanta ta ji ruwa zai sako, shi kuma ya tafi masallaci, zai tafi masallaci kai ta ga alamun hadari, ta ce bari ta tarya ruwa. A ɗabi'ar mu ta Hausa, galibi gidajen mu na talakawa akan taryi ruwan sama saboda amfani, saboda galibi zaka tarar ba a da boholai, ba a da ruwan famfo, gwamnati ta hana. Iya abin da ake yi, in rijiya ce a gidan aja, in babu ma sai da ɗan garo ya zo ya zuba. To in ruwan sama ya zo falla ce daga Allah, za a tarya, za a yi amfani shi. Sai ta fito ta tattarya robobi da botikai. Allah kuma ya kaddara aka yi ruwan ta tarya. Mijin yana masallaci, ina ji ruwan ya barke. Bayan ya dawo kawai sai ya zo tar da ita a kwance. Wance, wance, tashi ki sallah, wance, tashi ki sallah. Tana ta taba kawai da bangira sai ji ta mutu. An zare ranta wannan. Kaga ita wannan bacci shi zama sababan. Wani kuma yana cikin tuƙi sai ka ji an ce ya mutu. Wani hatsari da aka taɓa yi, malaman makaranta ne suka tafiya makarantar 'yan mata, su suka yi wata tafiya, sai kawai suka yi hatsari. Daga cikin abin da ake ganin sababin hatsarin, direban ya mutu kafin hatsarin ya faru, domin an ce ana hira da shi ake hira, sai aka je shiru, kawai shiru aka yi dum, kawai na tuƙi haka yana tafiya, bakinsa baya motsi, baya cewa komai. To da Allah ya kawo abin da sauƙi dai, ba ya an jijji raunuka, an yi abubuwa, amma da wanda suka mutu baya. Ala ayi halin, komai na iya zama sababi. Ruwa da malam ya ba da misali da shi, mutum nawa ne zaka ji an ce daga cin abinci kawai sai ya kware, sai aka kawo ruwa sai asibiti. Wanda kuma zaka ji an ce dan kurji ne. Jiya nake magana wani likita, likita ne, sai kurji ya fito masa a makogwaro. Ana ganin kamar ƙaramin abu ne, sai abu ya ta girma. Likita a matsayin na likita, ƙarshe wannan kurji aka ce fa sai dai a tsaga a yi aiki a gurin. To abin yana da hatsari, aka kashe kuɗaɗe manya aka yi, amma ƙarshe mutuwa yi. Saboda Allah ya rubuta wannan kurjin shi zai zama sababin sa. Wallahi wannan magana ta malam ta girgiza ni, ta yi matuƙar tada min da hankali. Saboda me? Rayuwa muke tsakanin komai da komai, amma ba mu san ajalin mu yaushe zai zo mana ba, a ina zai zo mana, a wani hali zai zo mana ba. Wani sai ka ji an ce dalilin shan maganin ƙarfin maza ne. Yanzu wani shugaban ƙaramar hukuma da ya mutu, ina ji na Gumel ne, ai zargin da aka yi kenan, an zargi wannan maganin ya sha. Irin haka kuma takan faru galibi idan hakan ya haɗa da sabo, sai ka ga Allah ya jarrabu mutum da mutuwa irin wannan ne. Allah ka tsare mu daga mutuwa ainihin da baka so. Daga ciki akwai wato ko daga cikin sabon mutuwa, wani ya taba ka ba da niyyar ya kashe ka ba, kuma sai Allah ya rubuta ajali ya zo, kawai yana dan dukan mutum sai ga ya faɗi. Sabanin miji da mata, miji ya mari matarsa ba da niyyar haka ba, tsautsayi kawai sai ta wuce, dama abin ya zo kan gaba, ran ya zo kusa. To gaskiyar magana, waɗannan maganan na malam sun isa su sa mu shiga taitayin mu a yi ta tanadi.
Da ta tanadi mutum mai wayo haziki shine wanda ba ya sakankancewa da duniyar nan. Na ɗaya dai, ita wannan duniyar, musamman a yanzu da aka ƙaƙaba wa ƙasar mu talauci, to fa dole faɗin faɗi ma za ta yi yawa, saboda an ɗora duk mutum ɗaya, an ɗora masa nauyin mutum 10. Wahalar da zaka iya, misali da zaka iya fita kasuwa ka je ka dawo ka samo ɗan abin da zaka ci, ka yi ka ciyar da iyalinka, gobe ma ka ƙara ci, ko da baka fita ba ya ishe ka. In aikin kake na ƙarfi ya ishe ka, in sana'ar hannu ce wannan ɗan abin da ka samu ya ishe ka, in albashi ne za a baka abin da zaka, ko da baya yawa, dama ma'aikata suna ji baya isassu, amma za a ɗan gungura dai, ko da watan bai ƙare ba da bashi a samu a ƙarasa. To yanzu an kai matakin da idan kana so ka irin waccan rayuwar ta baya fa, sai ka yi linkin ba linkin ɗin aikin da kake. Misali, aikin da da za ka yi a matsayinka na mai sana'ar hannu, sai ka yi kwana 3 kana aikin sannan za ka iya wannan aikin. To yanzu in kana so ka yi waccan rayuwar ta baya wacce take da ɗan sauƙi, sai dai ka yi aikin a yini ɗaya. Aikin kwana 3 ka dage ka linka aikin, ka yi aikin kwana 3 a yini ɗaya, shine za ka iya samun nau'i na rayuwa saboda matsin rayuwa da ake ciki. To kaga shagaltuwa da ka zama committed da aiki zai sa za ka samu raunin lokacin da za ka yi ibada akan lokaci, raunin lokacin da za ka iya buɗe Ƙur'ani ka karanta, raunin lokacin da za ka ɗauki ƙafa ka je wajen sauraron karatu. In malami ne kawai zai hana ka karantarwa, saboda kana yi ne don ka rayu, don iyalinka su rayu. Idan ma'aikacin gwamnati ne, da can ka je aikin gwamnatin ka, ka dawo kana jira wata ya ƙara, irin da safe kake koyarwa, in yamma tai sai dai ka tafi ka sabgoginka. To amma yanzu baka da damar hutawa, baka da damar ziyara, sai dai ka nemi wata makarantar ita kuma da ake da yamma ka haɗa, ko kuma in ba wannan ba ka samu wani kasuwanci da ka da safe kuma ka yi, shi ma ba zai isa ba, sai ka nemo na dare ka haɗa. Ya zama to da safe kana wajen aikin gwamnatin ka, da rana ka dawo kana da yamma kana wani aikin gwamnatin, kana aikin private. In ba wannan ba kasuwarka, in sana'ar hannu ce sana'ar hannunka, in sufur direba ne ka tafi tuƙinka a wannan ranar, kuma da daddare ma zai wahala ka huta, sai ka har dinga takurawa kanka, shine zaka samu dan abin da to irin wanda ya tsinci kansa a wannan ƙasa irin tamu, to gara ta gaskiya bautawa Allah yanda ya kamata. In ka kiyaye farilla da zai sauke, a ci ya dage da ayyukan nafilfili da sauransu, wallahi sai mutum yana da ƙarfin imani, yana da juriya da jajircewa, kuma musamman in ya dace yana da ƙuruciya zai iya yi. Amma in ba haka ba, yana ji yana gani sai dai ta zanye zanye, saboda an daddanne mu da buƙatu. To hakikanin gaskiya, duk da irin wannan yanayin da muka tsinci kai, kamata ya kowa ya ba kansa faɗa. Ka tsara rayuwarka a tsari uku. Na ɗaya dai, duniya ka ci gaba da gina ta. Na biyu, kai duk yanda za ka yi ayyukan alkhairin ka bayan farilla, ka riƙa yawaitawa da nafilfili wanda za su har haɗa maka in ka je lahira za ka tsira. Sai kuma abin da ya shafi zunubanka, kai duk yanda za a yi kana ka tuba, kana daina laifin da kake, kuma kai wata istighfari. Da abin da ka san zai baka matsala gaban Ubangiji bayan mutuwa, kai ƙoƙari ka daina. Yawa, kuma ka dage da yin istighfari cikin abin da ka kasa dainawa, kai ta istighfari da fatan Allah ya shirye ka. Kada ka sakankance da duniya, ka karkata ga mutuwa, ka ji a ranka cewa ko dare ko rana kawai mutuwa za ta iya zuwa. Kar ka riƙa duba wani tsoho unguwarku ko mahaifinka ko kakanka sai da ya shekara kaza, a duba wasu abokanka da wani ma ka girmar ya riga ka tafiya. A tuna wani yaro ƙarami da ya mutu, wataƙila ƙaninka, wataƙila ɗanka wanda bai kai ka shekaru ba. Kwanan da mutuwar matasa ake. Da haka muna baku shawara, duka wa'azi ne, mutane wanda zai shirya ya shirya. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon shiryawa. Wannan duniyar mayaudariya ce. Allah ka ba mu ikon yin abin da za mu mutu mu je gaban ka muna dariya. Kar ka jarrabe mu mu zo ba da abin da za mu mutu mu zo maka muna kuka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.